Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
Alhaji, barka da shigowa.
Barka ka dai, malam ɗan jarida, hidima.
Alhamdulillah. To Alhaji, a satin nan sai ga ana ta zaton wuta a makera, sai ga ta a masaka. Jagoran adawa a da, Mustapha Inuwa, ya koma jam'iyyar APC, wanda da muke tunanin zai dawo jam'iyyar PDP. To me zaka ce game da wannan sauyi da aka samu?
To ai wannan mataki da Mustapha ya ɗauka, a dama shi muke zato, shi kuma ɗan siyasa na jihar Katsina ke zato. Ni na tabbatar ga Allah Mustapha ba zai taɓa dawowa PDP ba, saboda mi? Dodon PDP ya yi ƙarfin shi, dodon bai iya ja da dodon PDP. Kuma na tabbatar har ga Allah, wanda ke cikin jam'iyyar PDP yana da abubuwa da dama wanda ya zama wajibi a kalle shi, ya zama wajibi a tarbe shi. Amma Mustapha Inuwa dama shi dan PDP, dan APC ne dama, ya kuma koma APC din shi, ya yi amai ya lashe. Saboda haka mu gurinmu ya cika. Dama abin da muke so, Mustapha ya koma APC, ba mu buƙata ya dawo PDP. Yanzu rigimar da suke gudu da hayaniyar da suke gudu da abubuwan da suke gudu wanda ba daidai ba, yanzu sun tabbatar ma kansu da shi. Saboda haka mu alhamdulillahi mun ji daɗin koma jam'iyyar APC da Mustapha Inuwa, domin da PDP ya dawo, to zai haɗa rikici, zai haɗa husuma, zai haɗa duk abin da ya kamata wanda ba daidai ba ga al'ummar PDP, wanda mu kuma haɗin kan da muke nema nasu, haɗin kan da muke so ya tabbata a kan shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wallahi ba kaɗan ba ne. Mu mun gode wa Allah, mun yi godiya ga Allah da Allah ya nuna ma wannan lokaci ƙwarai da gaske.
To Alhaji, amma ai akwai da raɗe raɗin cewa zai koma PDP, wanda shi da kanshi ya tabbatar ya ce an mai tayin an sa kujerar takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Me kake ganin ya ja wannan rashin tsaiko nashi na koma jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC din?
Ai ko ba komi jayayya ya nemi, shi yasa nake gaya ma shi yana neman ya shigo jam'iyyar PDP ya hana jam'iyyar PDP zama lahiya, ya haɗa rikici, ya haɗa gaba, ya haɗa ƙiyayya. To addu'an mu ce mun roƙi Allah, Allah kada ya kawo mu Mustapha a cikin PDP, kuma Allah ya kauda shi. APC da yake zagi, APC da ya butulci, APC da yake cewa shugabanninta azzalumai ne, APC ba abin da bai hidi ma 'yan APC ba. Amma da yake Allah Allah ne, ga ya dawo, shi bai ma jin kunya. Ya kamata a ce shi ya ji kunya koma APC, domin in mutum ne mai kunya, irin maganganun da suka riƙa yi da shi Dukku da shi Mustapha, ai kowa ya san su a jihar nan, kuma kowa ya ji su, kuma kowa ya san me suka yi. Saboda haka yanzu sun dawo dama da o'o da o'o, karansu ɗaya, sun zama ɗaya dama, matakin su ɗaya, tahiyar su ɗaya, maganar su ɗaya. Saboda haka ba mu mamaki, mu ko kaɗan ba mamaki.
To Alhaji, amma ana ganin cewa a siyasa ƙari ake nema ba ragi ba. Shin kana ba yadda yake matsayin jagora na adawa a da, kuma yake da mutane a gabaki ɗaya local government 34 na jihar Katsina, kamar zai ƙara kawo ma duk jam'iyyar da ya koma ci gaba ne?
Yanzu ne a ɓangaren gwamna Yakubu Lado, tun da yake takara sau ɗaya na taɓa goyon bayan shi, tun da yake takara sau ɗaya na taɓa bin su. Daga wannan ba mu ƙara hudda ta siyasa ba. Amma kaga duk abin da ake, ana son mu shiga mun ƙiya, ana son mu taho mun ƙiya, ana son mu jam'iyyar mun ƙiya, ana son mu bi shugabannin nan mu na ƙiya. Amma kaga wannan lokacin na yanzu, na yadda in biya Yakubu Lado a matsayin shi ɗan takarar gwamna ne, kuma zan goya mai baya 100%. To in ka lura, ba magana wai ana karuwa ake so ba, ba raguwa ba. Ai jami'ar PDP ba magana raguwa take ba. Ku shaida na 'yan jarida, kuma mabiyanta shaida ne, kuma masu yin ta shaida ne. Saboda haka kaga magana a ce ita jam'iyyar PDP ana kullun yadda ka san ruwa, wallahi haka mutane ke shiga PDP. Ni ɓangare na rantse da Allah ban san adadin mutumin da na kawo PDP ba.
Ban san mutumin da ke ya shiga PDP ba, ban kuma san adadin mutumin da ke bin PDP ba. To kaga nan ai shiga ta ma a jam'iyyar PDP, kowa ya sani a jihar Katsina karuwa ce ba raguwa ba. Kowa ya sani da shi jagoran tahiye da shugabannin na ƙasa da shugabannin na local government da na jiha sun tabbatar da karuwa ce, domin mutumin da nake da shi a kowane ɓangare wallahi ba kaɗan ba ne, kuma inda na nuha nan suka nuha. To saboda kaga ai bai yiwuwa a ce wai akwai raguwa, sai dai karuwa mu kullum PDP insha Allahu ta'ala.
To Alhaji, kamar ka ce ana ta bibiya kada a baya wanda baka yanke shawarar koma ba sai yanzu. Shin me ya ja hankalinka ko me ya ja ra'ayinka na ganin ka koma jam'iyyar PDP a yanzu ka shiga tafiyar Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke?
Wallahi yadda da Yakubu Lado, da yadda da amana ta, da yadda da yadda yake tafiyar da al'umma da kuma yadda zai tafiyar da jihar nan, insha Allah 27 ya ishe ta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kuma na yadda da imanin Yakubu, na yadda da tahiyar Yakubu, na yadda da duk abin da zan yi na Yakubu. Wallahi na yadda. Saboda haka ni 100% na yadda da Yakubu, kuma ina bin shi, kuma zan ci gaba da bin shi akan matsayin shi na ɗan takarar gwamna. Saboda haka in ma akwai wani abu ga da baya daban yake, amma ni shawara ta yankaka ce kuma na yanke, kuma kun ga alama, kuma 'yan jarida da sauran mutane sun gani. Saboda haka babu gudu babu ja da baya da yadda Allah.
To amma wasu za su ga cewa kamar shakulatin ɓangaro da al'amuran ku da jam'iyya mai mulki ta APC ta yasa kuka ɗauki wannan matakin.
To kamar yaya?
Kamar rashin baku wani abu ko rashin jawo ku a jiki sai sa kuka ɗauki shawarar cewa ku koma PDP.
To ai ita siyasa ba ibada bace, ba addini bace. Ko Allah da ya ce kai mai sallah, ko Allah da ya ce kai mai azumi, ko Allah da ya ce ka je Maka, ko Allah da ya ce kai imani da shi, ko Allah duka duk sharaɗan musulunci ai da kai ya ce zai baka lada. To kuma Allah ko da ba zai baka lada ba, dole ka bi shi kai mashi domin shi ya halicce ka. To balle shi ya zama dole ka bi shi, ya zama dole kai mashi, ya zama dole kai mai bauta. To shi da kanshi ya ce in kai zai baka lada. To ina ga ɗan adam? Ɗan adam da bai iya maka komi nan duniya zai maka komi, lahira ba zai iya maka komi ba. Yadda kake ta kanka haka shi ma zai yi ta kai ne. Ƙila ma ka hishi samun sa'ida. To dan me za a ce kai ma mutum bauta duniya bai saka ma duniya ba? To me zai maka? Ita dai ibada ba dan Allah ake yin ta ba. Ita dai jama'a a siyasa ba dan Allah ake yin ta ba. A dan ya karu ka karu, in karu ya karu ki karu, haka muke. To kuma sai a dawo a ce kuma ka yi ma mutum bauta, ka taimake shi, ka yi iya duk wahalarka da dukiyarka da jama'arka da lokacinka da iyalinka da komi, ka ma saba ma iyalinka, ka tai sai karhe kaza ka dawo, ka tai kila ma sai gobe ka dawo ko jibi ka dawo. To kuma sai a ce an ci mulki, a ce kai an watsi da kai, ai ba zai yiwu ba. Ni kuma na tabbatar da Yakubu da yadda Allah shi ba zai yi wannan halin ba. Yakubu bai mulki aka gani ba, abin da ya ba wani ba ne ba, amma mulki irin wannan na jiha ko na kaza ko na kaza bai ba lokacin da ya sanata mu mun gani. Amma ina so ka sani cewa shi bai gwamna ba, kullum dan takarar gwamna ne. Amma da yadda Allah ka rubuta ka ajiye 27 sai mun kai Yakubu gidan gwamnati da yadda Allah. Amin.
Alhaji, a satin da ya wuce ne muke ji ana ta kiraye-kiraye wanda kuka bi sahu na ganin cewa an saki Imran Randawa. To gashi kuma ya samu beli, me kake gani ya jawo haka?
Shi kullum ina nuna muku Ibrahim Raɗa shi mutum ne wanda yake cikin gwamnati, mutum ne wanda gwamnati take tare da shi da mutum ne wanda ya yaƙi 'yan adawa iyakai yaƙa wanda kowa ya sani, ba abu ne ɓoyayye. To sai ta kai Allah ya juya abin, domin shi juyin da Allah ya na game da magana Ibrahim APC ya dawo PDP wata magana ce, duk ishara ce nake nuna maka, Allah ke nuna mamu, duk ishara ce. Wanda ake ganin mai baki, wanda ake ganin dan siyasa, ko wanda ake ganin mai farfaganda, ko wanda ake gani dan adawa, ko wanda ake gani ire-iren mu kaza da sauran masu gwagwarmaya, ai abu ne daga Allah cewa lokaci ne yayi na Yakubu. Wannan ina baka misali, ba mu taɓa bin abun banza ba, kuma ba mu taɓa shiga siyasar da ba ta ci ba, ba a taɓa ba. Duk inda muka shiga wallahi sai an nasara. Kuma wannan ko masu mulki na so ko ba sa so, ko sun yadda ko ba su yadda ba, su gama shirye-shiryen su, Allah ya gama shiri ne, kuma talaka sun gama shirinsu. Wannan ko haufi babu.
Alhaji, daga ƙarshe akwai Shugaban Gwagware Foundation, wanda Sanata Yakubu Lado ya sa shi ma aka kira shi kamar da wasu maganganu na ɓatanci da akan shi, sai ga shi abin nashi bai ɗauki lokaci ba kuma an samu beli. Shi me kake gani ya ja wannan gaggawa wajen ba da belin nashi?
Abin da nake gaya maka, idan ne magana mutane sai a riƙa cewa kaza, ko su mutanen gwamnati su riƙa cewa kaza ko kaza. Ni kuma duk magana da zan yi, abin da na sani ne. Na san gwamnati, na san gwamnati, na san gwamnati, gwamnati ta sani. Saboda haka ni abin da nake gani ga mutane, ita jam'iyya mai mulki kullum abin da take nuna hin ƙarhi, kullum abin da take nuna son zuciya, kullum abin da take nunawa murɗiya. Domin in ba shi ba, wannan da ya magana nasu ne don ya san sirrinsu, suna gudun kai fallasa sirrinsu. Demokuraɗiyya ce ai, demokuraɗiyya ce. Ya kamata a san cewa demokuraɗiyya mutum na da 'yancin hiɗin abin da ya kamata, ba wai kowane ba. Akwai abin da bai kamata ka hidi ba, akwai abin da ya kamata ka hidi, amma abin da ma ya kamata ga masu mulki ba su son a hidi, ba su so. To in ko har ba ku son a hidi, dan me? In ko har ba ku son a hidi, dan me kuke yi? In ko har ba ku so a hidi, ku bari yin abin da kuke yi, sai kuma ku yi aikin alheri. Ni kullum ina hidi, wallahi ko ban son gwamnati, ba ni cikin gwamnati, ba ni cikin siyasa, wallahi tallahi in sun yi abin kirki zan hidi. Ni ba zan yi masu rashin adalci ba, kuma ba zan maka yana rashin adalci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Domin bari ganin hira ce muke wannan, kuma hira ce wasu ke yi, kuma hira 'yan adawa ke yi, kuma hira 'yan gwagwarmaya ke yi. Wallahi duk abin da ka hidi in ya hito ga bakinka, in dai ya hito daga cikin ka hito ya zo ga bakinka ka hidi, to sai an samu inda za a rubuta shi. To in kai ma mutum shari kau, za a rubuta kai mai shari. In ka hida alherin shi, in yayi alherin za ka hide, za ka hide. To haka yake. To mu abin da muke fata kuma abin da muke roƙo, Allah shi kai mu lokacin zaɓe, kuma Allah ka ba mu sa'a kamar yadda muke neman sa'a, kuma mun ga sa'a, kuma sa'ar ta zo, kuma da yadda Allah za mu kai Yakubu gidan gwamnati. Wannan ina baka tabbaci 100% insha Allah.
Alhaji, Allah ba da
To amin, amin.
Rigar 'yanci.